Na tafi.
Wasu da ba san ko su waye ba sun ɗauka wancan gida da kuke ganin mutane a kai, wanda a wannan gida ne aka samu a kashe akalla mutane bakwai, kamar yadda majiyoyi suka bayyana. Wannan al'amari ya tashi hankulan al'umma a nan jihar Kano
Lado.
da Na rashin imani.
Ai sauri ɗan ka mana ruwa.
Idan kuna bibiyar abubuwan da suke faruwa a shekarar da muke bankwana da ita ta 2025, makamancin irin wannan ya taɓa faruwa a unguwar Tudun Yola, inda aka halaka wata mata da ita da abokiyar zamanta. Haka kuma a baya-bayan nan a unguwar Hotoro, wasu marasa imani waɗanda suka kashe wani babban suka sare maƙogwaronsa. To kuma sai ga wannan abu mara daɗi ya sake zuwa a
Wallahi ban san me ya aka yi
Ka fito ka burge. Ka fito ka burge ko? Ka burge da kyau. Ana bincika ka ce wannan wane ne? Ya ce a nemo gidansu.
Jami'an 'yan sanda ne suke magana cewa jama'a su kasance sun kauce daga wajen domin su samu su ci gaba da gudanar da ayyukansu yanda ya kamata. Yanzu haka za mu ƙoƙari mu kawo muku wani da yake zaune a wannan unguwa waɗanda suka san me ya faru domin su
Kai zo barko.
abin da
Mu je dai Mamadu. Sorry Mamadu. Ai ba ne magana.
An gafara.
Mutum nawa ake an halaka a wannan waje? A cikin
Mu je wa Allah.
Dan Allah, dan Allah, ku yi haƙuri dan Allah, abokina.
Kuma yanzu haka nan inda muke muna ganin jami'an tsaro ne suke ƙoƙari su gyara wajen da kuma ci gaba da gudanar da ayyukansu. Irin abin da yake faruwa kenan a wannan unguwa ta unguwar Ciranci Gabas. Wanda kuma ɗimbin jama'a ne kuke gani wanda kowa ransa hankalinsa a ɓace yake da kuma alhini irin wannan al'amari da ya faru na kisan
Fito da kana.
Muku tun da fari irin wannan abubuwa suna yawan faruwa a sassa daban-daban na jihar Kano, wanda idan ba manta ba mata da abokiyar zamanta. Sannan kuma a baya-bayan nan idan irin wannan ya faru a unguwar Hotoro, Inda aka halaka wani limami aka kuma zare. Babban abin tambayar a nan shine, shin ko me waɗannan iyalai suka yi wa waɗannan marasa imani suka hallaka su? Ita ce babbar tambayar da kowa yake aza ayarta a game da wannan al'amari da ya faru mara daɗi, wanda kuma ta rahotanni da muke samu suna bayyana cewa gawarwakin su da aka gani an musu kaca-kaca, abu ne mara daɗi wanda kuma babu wanda zai so ya ga irin yadda ma kansu gawar su. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan shafi na mita 90.3 Express Radio daga jihar Kano a arewacin Najeriya.